Shine a kashe shi, kuma kisa ta ɓangaren rataya. Wannan ba wani musulmi wanda ke amsa sunan musulmi, ma'ana mai yin musulunci da gaske kuma ala basira, ba akan jahilci ba, ba wanda bai musulunci da gaske ba. Dukkanin musulmi ya sani hukuncin wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kisa, ko da ya tuba. Illa nan ɗaya ne malamai suka yi saɓani, shi in ya tuba ana kashe shi ko ba a kashe shi? Wasu suka ce eh, za a kashe shi ko ya tuba, tubar shi ta amfane shi can gaban Allah maɗaukakin sarki. Wasu suka ce a'a, ba za a kashe shi ba. Magana cewa ana kashe shi ta ce magana mafi inganci. Wannan sananne ne ga kowa. Irin wannan ya faru ba da jimawa ba. Za ka samu wata a nan cikin garin Sokoto, a siyo ita Sokoto, Dibora, da ta ci mutuncin manzo Allah ta zage shi, an kai ta kaza kaza da sauransu. Wannan shine hukunci, ba wani abu ba ne. Daɗa ba a gaya maka cewa wai wanda ya abin ba wai an cire musulmi ko an cire malami ko an cire ustazu ko an cire ɗan sunna ko kaza. A'a, da an samu kaci mutuncin manzo Allah ne shine hukuncin ka. Kuma ka dibi a shafa ta Alqadi Iyad. Alqadi Iyad ɗan Malikiya ne. A shafa kuma littafi ne sananne a wurin iyayenmu malamai ma na zaure, suna kiranta a shafa babban littafi. Yau shekarun Alqadi Iyad 800 da wani abu da rasuwa. Ya faɗa cewa duk wanda ya ci mutuncin manzo Allah, ko da gwargwadon akai fa, ko da gwargwadon akai fa, ce hukuncin shi kisa. Haka nan ka dubi muktasar na gidanka, ɗaya ne daga cikin manya-manyan littattafanmu na mazhaban Malikiya da ake karatu a zaure. Ni ba ga abin da mai muktasar ya faɗa dangane da wanda ya taɓa manzon Allah ci mutuncin shi. Wannan ba wai bakon abu ba ne, shi ake saurare. Wallahi in alƙali ko kotun bata yanke ma Abdul Jabbar Nasiru Kabara wannan hukuncin, wallahi shi ne kuskure. A ce ba a yanke ma yawan hukunci ba, to wallahi shi ne kuskure. Amma wannan hukunci shi ne daidai. Kar ka je wai wane wane ko wane ne, haka abin yake gare shi, musulmi ne, kafiri ne, wane ne, kashe shi ake yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. A bayan shi akwai abin lura, ba a yi ta surutu ai an yi kaza kaza ya faru kaza. Ka aje hankalinka sosai, domin akwai wasu ɓangarora daban-daban waɗanda suke jingina kansu ga musulunci da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai gashi yanzu suna.